Meye gaskiyar irin shafukan da ake samun kuɗi ta hanyar kallon bidiyoyinsu? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, yan uwana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo wanda zan yi muku bayani akan irin shafukan nan da ake yaɗa su a kafafen sada zumunta kan cewa idan har ka je ka yi rajista kuma kake kallon bidiyo, to za ka samu kuɗi, wanda za ku ga suna saka bidiyo, kuma kowane bidiyo ana bayanin cewa idan ka kalli wannan bidiyon kana da kuɗi kaza, idan ka kalli wannan kana da kuɗi kaza. To kasancewar yadda suke yawan yaɗa su a kafafen sada zumunta, na ga dace a ce na yi bayani a kansa, saboda kamar yadda muka saba kawo muku bayanai akan irin shafukan, irin scams nan wanda suke yawan yaɗa su, ake cewa ana ba da kyautar dubu kaza, dubu kaza. To shi ma kuma wannan wani hanya ne da za a ce kana kallon bidiyo wai za ana biyan ka. Za ku ga bayanin yana yawan yawo a kafafen sada zumunta, musamman WhatsApp da kuma group group na WhatsApp, wanda ake yawan yaɗa shi kan cewa za a turo maka link, sannan link kuma zai kasance akwai kuma audio a ƙasa an turo wanda zaka ji bayanin, an yi cikakken bayani, kuma wai a ce ka je ka yi rijista. To kafin mai ga ainihin fara darasin, idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana wannan subscribe din, sannan sai kuma ka danna wannan ƙararrawar sanarwar, sai kuma ka danna all. Idan kuma ka riga da ka yi subscribe, to ka mana liking akan bidiyon mu, mun gode. To yanzu bari mu je mu nuna muku irin link ɗin da ake yawan yaɗa shi, amma ba wai dole sai irin wannan wanda kuka gani a cikin wannan bidiyo ba, a'a, ya danganta da in dai kuka ga shafi ya danganci irin wancan, to duk haka suke, duk yawanci haka suke, suna sauya musu fasali, wato suna sauya design, kowanne da yanayin yadda zai design ɗinsa. Da haka yanzu bari mu je kai tsaye cikin shi inda na tanadar da link ɗin domin ku gan shi, kuma zan shiga cikin har shafin, sannan zan buɗe irin audio da ake yawan turowa ku ji, saboda na san wasu sun fuskanci wannan matsala kuma wasu sun ɗauke ta a matsayin kamar kuɗin ake samu. Da haka yanzu za ku ga ko mene ke faruwa. Da haka mu je mu. Yawa, kamar da yadda kuke gani, nan WhatsApp ne inda na yi forwarding zuwa wannan number. Idan kun lura, irin wannan link ɗin shine yake yawo. Gashi nan, idan kun lura za ku ga link ɗin kamar haka an turo muku shi, sannan daga ƙasa ga audio kamar haka. Saboda haka yanzu abin da zan fara yi, zan buɗe irin wannan audio ɗin ku ji bayanin da suke kan cewa wai ana samun kuɗi kaza da kaza da kaza da kaza. Duk da dai zai ɗan ja lokaci, amma zan ɗan takaita ku ɗan ji farkon abin, saboda na san wasu daga cikin ku sun fahimci irin abin da ake nufi, sannan wasu kuma sun ma ci karo da irin waɗannan abubuwan. Sannan daga baya kuma zan shiga shi wannan ɗin na ƙara wayar da kai ku ga yanayin yadda suke, hanyoyin da suke bi kuna nema musu kuɗi, sannan kuma su ba sa biyan ku. Saboda haka yanzu bari mu je kai tsaye ga ainihin kunna shi wannan audio. To yanzu gashi nan za mu yi play na audio ɗin domin mu saurara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, a koyaushe damammaki suna fitowa daga ɓangarori daban-daban na duniya, wanda kana riƙe da wayarka za ka riƙa samun alkhairai da kuɗaɗe masu yawa wanda za su iya taimakon rayuwarka. To wannan karan ga wani abu mai
Bari mu ɗan tare shi zuwa gaba domin ku ɗan sake ji. Na san ko iya nan kun fahimci irin waɗannan abubuwan da ake turowa a kafafen sada zumunta, musamman WhatsApp, da kuma irin wannan link ɗin a ce wai ana samun kuɗi da shi. So bari mu ƙara sakin sa.
Matuƙar alkhairi. To dan ka gama wannan registration ɗin, akwai waje da zaka ga an sa withdraw money. To ba shi zaka danna ba wannan, sai ka tashi cire kuɗinka, sai ka danna na ƙasansa wanda aka saka watch paid video, ma'ana ka kalli bidiyon da za a biya ka. Kana shiga zaka ga bidiyoyi a jere, kowanne da farashinsa. In ka kalli abin da za a biya ka na dala, in ka ga dama ka zaɓi mai tsadar ciki, za ka iya ganin wani dala 20, wani ma dala 1 za ka gani wani.
To kun ji, ta yaya za a ce ka kalli bidiyo an baka dala 20? Ai abin da abin dubawa. Kawai suna karɓan tallolin wasu, wasu ne ana samun kuɗi, suna biyan su kuɗi, suna musu talloli, ko kuma kun zo kuna ta zuwa kuna gani, sannan ko ba za su biya ku ba. Bari mu je mu ƙara.
Bai kai dala ba ma, wani dala 5, wani dala 3. Kana zaɓa sai kai playing ɗinsa. Ba kuma ana nufin in kai playing sai ka ƙura ido ka kalla dole ba. Ka aje wayan ma a gefe, ka rage volume, ka ci gaba da harkokinka. Su dai su ga kai playing daga farko har ƙarshe. Yana gamawa zai indicating wani abu a ƙasan bidiyon, "Add your money to your account, add money to your account", da koren rubutu ba, sai kana withdrawing, akalla duk lalacin ka ka samu dala 500 a kowace rana.
Kun ji fa, dala 500 a kowace rana, ai ba ƙaramin kuɗi ba ne. A kuɗin Najeriya fa, a naira dala 500 in ke tunanin wajen dubu ɗari da wajen casa'in fa, 200,000 ba kaɗan fa.
Akwai hanyoyin withdrawing. In ka shiga za ka ga sun ƙirƙiri hanyoyi kamar guda biyar. Za a iya biya, za ka cire kuɗinka ta card numbers, ko za ka cire ta Bitcoin wallet in kana da shi, ko za ka cire kuɗinka a wannan abu da muka
To ko iya nan Na tsaya, na san kun fahimci kan cewa wannan abun ba wai gaskiya ba ne, kawai dai suna samun kuɗi da ku ne. Kawai shine maganar gaskiya kenan, ba sa wani biya. Saboda haka amma yanzu bari mu shiga wannan link ɗin domin ku gani. Yawwa, to ta inda ma za ku sake tabbatar da abin nasu, yawanci za ku ga link ɗin, domain ɗin da suke amfani da shi yana amfani da wannan XYZ ɗin nan, za ku ga .xyz. So zan iya ce muku duk yawanci abin link ɗin da kuka ga an turanci na samun kuɗi, inda kuka ga wannan .xyz ɗin, to maganar gaskiya yawancin su ba wai na gaskiya ba ne. Ban ce akwai na gaskiya ba, amma yawancin da kuka ga wannan, to kawai dai sun yi ne domin su zalunci mutane ko kuma su wata manufar tasu dai daban. Amma yawancin irin waɗannan da ake yawo da su ake cewa ana samun kuɗi ta hanyar ganin bidiyo, to za ka samu irin waɗannan abubuwan ne. Saboda haka yanzu bari mu shiga cikinsa domin mu gani. To misali bayan ka danna, idan ka gani ka yi tunanin abin da gaske ne, za ka danna cikinsa zai buɗe ma. To idan ya buɗe kamar haka shafin yake, za ka ga an ce "Watch video and get paid for it", wato za a biya ka idan ka kalli bidiyo. Daga nan za a nuna ma wai idan ka kalli wannan bidiyon kana da $2 da kwabo 50 da wani abun ya sauya. Nan kuma kana da $4. Nan gashi nan dai kala kala. Gashi nan kuma a nan suna ko farashin dalar ne ko mene dai oho musu. To sannan kafin ma ka fara gani sai ka yi rijista. Idan wannan kuma idan ka kalli kana da dala 60 da wani abun. Misali, to za mu gwada da wannan. Sai ka danna kansa. Misali bayan ka danna kamar haka, to za mu jira shi ya buɗe. Idan ya buɗe, to idan baka da rijista zai ce ka yi rijista a nan. Idan kuma kana da rijista ya ce ka yi login a nan. To sai ka shiga nan ka yi rijista. Saboda haka bari mu shiga rijistar ma ba mu sa komai daidai ba, kawai wani abubuwan za mu sassa kawai su ne a matsayin information ɗin namu. Misali password ba su karɓa ba. To yanzu sun nuna min wai sun karɓi komai. Kun ga wai nan shine withdraw money, nan watch and pay. Shine nan kamar a matsayin profile, kuma ya ce wannan abin shi za ka ɗauka ka dinga yi domin ka samu referral. To misali idan ka shiga nan watch and pay, to a nan za ka kalli kowane bidiyo. Wai idan ka kalli bidiyon kana da wani kuɗi da suka faɗa. Gashi nan misali wannan kana da $1, wannan shi ma idan wannan ne shi ma kana da $9, ga su nan dai kala kala bidiyoyi. To wannan abin ba ma sai mun tsaya mun ɓata lokaci wajen bayan ɓata lokaci wajen zuwa muna kallon ba, amma duk da haka dai bari mu yi misali. Yanzu idan kana so ka ga wannan misali a faɗa su yanda suka faɗa, idan ka danna kansa to sai ya kawo ka shafi, sai ya ce wai ka kalli bidiyon nan shine. So kasancewar bidiyon akwai shi a YouTube, kun ga daga YouTube, daga wasu kafafen YouTube ɗin, wato channel ɗin suke karɓa tallan suke sanya a nan, saboda sun san za a samu wasu su je su kalla, sai su sako a cikin shafin su, wanda idan ka danna direct zai kai ka YouTube sai ka je kalla, ko kuma ya yi linkin ya kalla a nan, amma kuma a YouTube aka yi kallon. Nan da zarar ka danna to bidiyon zai fara, ka kai shi har ƙarshe sai a sama. Bayan ka kai shi har ƙarshe kuma za ka ga sun sama, amma kuma da ƙarshe za su nuna ma za ka iya cire kuɗin naka. Sai ka zo yin withdraw ɗin wajen cire kuɗin sai ka ga kwata-kwata abin shiririta ne. Saboda haka wannan hanyar ba wai hanya ce da ake biya ba. Idan kuka ga irin waɗannan kawai dai suna yi ne suna zaluntar mutane, amma ba sa biya. Kuma na ga tana yawan yaɗuwa, ana yawan yaɗa ta a kafafen sada zumunta kan cewa ana biya, ana biya, ana sa mutane suna zuwa suna ƙona datar su. Wani abin haushin ma sai ka gama kallon bidiyon ka tara adadin dalar da kake so ka yi withdraw, sai ka je ka yi withdraw ɗin ko kuma za ka yi withdraw, sai kawai ka ji sun ce ma wai dole sai ka nemo mutum kamar 10, wato referral, sai ka nemo wasu mutum guda 10 su ma sun zo sun yi wannan abin da kai. Kun ga tun a nan ka san abin ya zama shiririta. Saboda haka wannan abin ba wai gaskiya ba ne. Kun ga wannan shine kamar wajen yin withdraw ɗin, shine wai abubuwan da zaka cike, kuma duk abubuwan da sun san ba za ma ka same shi ba shi za ce ka cike. Su wani gashi nan dai abubuwa. To wannan dai duk kawai ba ma ya tsaya an ɓata lokaci ba, kawai in kun ga irin wannan kawai ku yi forgetting ɗinsa don ba wai da gaske ba ne. Ƙarshen wannan bidiyo kenan, da fatan kun ji daɗinsa. Na gode, Allah ya sa mu dace. Kada ku manta ku yi sharing ɗinsa domin wasu su ma su gani, saboda ana yawan yaɗa irin waɗannan abubuwan, kuma mutum ya je ya ta ɓarnar datarsa a banza a wofi da wani da lokacinsa da niyyar zai samu kuɗi, bayan kuma yana nema wasu can daban kuɗi. Na gode.